Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ta min tambaya akan wannan ƙuduri da aka gabatar a yau a Majalisar Dokokin Najeriya na rage kwanakin da za a gudanar da zaɓe, maimakon a bari sai shekarar 2027 kamar yadda aka tsara. To, sabuwar dokar zaɓe ta zo da gyare-gyare wanda yake nuna za a gabatar da wannan zaɓe a watan Nuwamba na shekara ta 2026 wacce za mu shiga yanzu. Ma'ana dai an ƙara matso da yanayin zaɓen daga nesa zuwa kusa, ba a da buƙatar shiga shekarar 2027 ba tare da an san wane ne sabon shugaban ƙasar Najeriya ba. To, masu bibiya ta akan al'amuran yau da kullum da kuma nazarin siyasar duniya, kowa yana sane da wani shiri da ake da shi da ake ce da shi Vision 2030, wanda manyan ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen Larabawa, kusan duka suna da shi. Wanda kuma wannan Vision 2030 shine vision ɗin da aka tsara wa Greater Israel, wanda zai zama an samu cikakkiyar gwamnati guda ɗaya ta duniya wacce za ta zama wato gwamnati ɗaya, military ɓangaren soja ɗaya, ɓangaren wato kuɗi iri komai iri ɗaya a central government. Daga nan kuma za a kawar da ubangijin da muke bautawa, ragowar addinai za su zama by name da kuma tasirinsu. Za a gabatar da ubangiji, sabon ubangiji shine shaiɗan, wanda shine kusan mafiya yawan duniya a yau suke bautawa. In nace suke bautawa, ba ta wasu sun sani, wasu ba su sani ba, amma da yawa inda za a fito da me ake nufi da bautar shaiɗan, to za a samu kaso mafi tsoka na mutanen duniya yau shaiɗan suke bautawa ba Allah ba. Kuma har waɗanda suke cewa su musulmi ne ɗin, da zan yi karatu akan me ake nufi da addinin shaiɗan, me ake nufi da addinin shaiɗan da kuma ragar su yadda ta mamaye mutane, na tabbatar da yawa al'umma ba za su yi bacci ba saboda irin tashin hankalin da za su gani ko za su ji a cikin wannan rahoto da zan bayar. Amma dai in Allah ya ara mana numfashi, wataran zan yi. To, wannan tsari na Vision 2030, kafin shi dole sai an yi amfani an yi clearing, ma'ana akwai wasu wurare da ake son a kawar, akwai wasu ƙasashe da ake son a samu nasarar kawarwa, wanda a shirin su, kamar yadda muka gani a rahoton su na hukumomin leƙen asirin Amurka da kuma ita Isra'ila ta bayar, shine ko da ke mun samu asalin leakage ɗin ne daga hukumar leƙen asiri ta Turkiyya, inda daga nan suka yi revealing kuma ragowar information ɗin ya source ɗin ya fito. Wannan shiri na kaiwa Gaza hari da kuma shafe mutanen Gaza, tuni Netanyahu da Larabawan nan tare da Yahudawan ƙasashen yamma sun shirya tsara shi da kuma aiwatar da shi a shekarar 2026. Kaiwa ƙasashen Siriya, Lebanon da kuma yaƙar Iran da yaƙar Rasha duka a wannan shekara ta 2026 suka shirya za su yi don su ƙaddamar su shafe wannan yanki gaba ɗaya, ya kasance in ma yana nan to ya zama nasu ne yake mulka. Yankin Arabia gaba ɗaya za a shafe shi. Dama shugabannin da suke kai na yanzu Gulf, ma'ana ƙasashen da suke na Larabawan nan guda shida, ana ce da su Khalij, dama an kafa su ne domin Isra'ila. Mai son ya bibiyi wannan tarihin ya duba Gaskiya Mai Ɗaci, zai samu wannan bayanan gaba ɗaya. Allah ya yarda zai samu nutsuwa akan wasu abubuwan da nake zan faɗa yanzu. To, idan muka kalli waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, a shirye suka taho, a natse, a shirye suka taho, a natse aka tsaya aka shirya su. To, sai Allah cikin ikonsa su kuma Waɗanda za a yaƙa ɗin suka samu bayanai irin yaƙin da za a yi musu, to kafin a yaƙe su, su ne suka ƙaddamar da yaƙi. Hamas ta fara ƙaddamar da yaƙi a ranar 7 ga watan Oktoba. Ita ma Rasha ta kai hari ƙasar Ukraine domin a tabbatar da cewa sun mayar da ko sun rikita lissafin waɗannan manya-manyan mastoci da suke ƙoƙarin mallakar duniya baki ɗaya. Kuma ƙasar Iran buƙatar su in suka shafe ta shine su kawar da sarakunan cikinta, ma'ana shugabanninta, su lalata wannan tsari na juyin juya hali na musulunci, su dawo da wancan sarki wanda suka kora, wanda kusan yanzu shi ma ya zama Bayahudi, to su dawo da shi irin abin dai da ake yi a shekarun 1979 kafin wannan lokacin juyin juya hali, to a ci gaba da yi. Iran ta zama ita ce cibiyar wayewa, cibiyar faɗala, cibiyar fasikanci ta yankin Gabas ta Tsakiya da Asiya gaba ɗaya. Iran ta zama nan ce dandalin saɓon Allah, dandalin ba Allah. To nan suke son su mayar. Wannan shine tsarin da suke da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taso waɗannan zakuna domin su tabbatar da cewa sun tabbatar da wannan mafarki nasu bai faru ba. Me suka zo da shi? Sun zo da tsari ne na turjiya, suna ƙalubalantar wancan tsari nasu kafin su aiwatar da shi. Wanda kuma duk sassan da suka yi da ƙarfin da suka yi da mallakar duniya da suka yi, sun gine don su aiwatar da wannan tsari. Duk power da suka tara, manufar tara wannan power shine su kai ga cimma wannan buri, shine su kai ga mulkar duniya, ba mulki irin wanda suke mata ba yanzu, a'a, mulki su mallake ta gaba ɗayanta. Wannan kamar ka ce su karɓi kujerar Ubangiji subhanahu wata'ala a hannunsa, ya zama su ne ake bauta wa duniya, waɗanda suka so su yi maka arziki su yi ma, wanda suka so ɓangaren da zai arziki ya yi, ɓangaren da zai tsiya ya yi, haka dai aikin Ubangiji su ma haka za su riƙa yi. Wanda bai bi su ba ya lalace, ba ma zai iya rayuwa a duniya ba, in dai yana so ya rayu to sai ya bi su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To amma da yake Allah shine Allah, sai ya taso waɗannan zakuna don su ƙalubalanci Amurka, su ƙalubalanci Isra'ila, su ƙalubalanci Yahudawan yamma duka, kuma a yanzu suna ƙalubalantar su. Abin la'akari a nan shine ita kanta wato wannan 2026 ɗin da za ta zo, ku sani a cikinta ne duk shirye-shirye mafi yawa za su wakana. Abubuwa da yawa waɗanda ake jira a duniya a lokacin za su zo, kamar a ƙasashen Larabawa za su ayyana za su fita daga cikin ƙasashensu, za su fita daga tsarin musulunci, kamar abubuwa dai barkatai gashi nan wanda za su ayyanu zuwa ga samar da yaƙe-yaƙe da shirye-shiryen abubuwa da yawa, wanda wannan yana nuna da wahala 2026 ta zo ta wuce ba tare da yaƙi ya kacame a wannan duniyar ba, musamman zuwa ga manyan ƙasashe da kuma guraren da suke wannan bullin tun daga Gabas ta Tsakiya zuwa yankin Europe zuwa kuma yankin lardin Amurka. Kowane ɓangare, Gabas ta Tsakiya akwai Isra'ila da kuma Palestine. A yankin Asiya akwai Iran, akwai Pakistan, akwai Afghanistan, akwai Thailand, akwai China, akwai South Korea, akwai North Korea, akwai wato sorry, akwai subhanallah, Japan. So akwai su da yawa. Akwai Philippines. Duka waɗannan gurare ne. Akwai Cambodia, duk dai gurare ne da akwai ihu, akwai motsi na faɗa zai iya ɓallewa a waɗannan wuraren. A lardin Amurka, ina nufin lardin Latin America, shi ma akwai ƙasashe irin su Colombia, irin su Panama, irin su Nicaragua, ga irin su Venezuela, ga irin su wato Vietnam, sorry, Cuba, duk ga su nan waɗannan ƙasashe ne da su ma akwai motsi na faɗa zai ɓalle tsakaninsu da Amurka idan zafi yayi zafi. To, a yankin Afirka, bari in ajiye ta tukunna, tana da magana, tana da ɗan rikici. To, duniya tana kan wannan rally ɗin, kuma kamar yadda masana suka sha faɗa, wannan 2026 ɗin da za a shiga, Najeriya tana cikin yanayi mai wahalar ɗorewa, don bata iya taɓa samun kanta a cikin yanayi irin wannan ba ta ɓangarori daban-daban. Zan kalli ɓangare ƙwaya ɗaya ne kacal kafin program da za mu yi nan gaba, wanda shi ma zai zama continuously za mu riƙa yin sa saboda abin da ya shafi wato yankinmu na Afirka. Muna nan muna tattaunawa akan yiwuwar fara shi insha Allah. Zan kalli yankin wato arewa, wurin da ya kasance a nan ne ake tara musulmi waƴanda suka kasance suna bin Allah, suna addu'a, wannan addu'a take zaune da wannan ƙasa lafiya. To, wannan ɓangare na al'umma an fara ta kai su wata mudda, an kai su wani guri, an kai su wata matsaya, matsayar da ba za su iya jurewa ba. Shine an fara ƙoƙarin kai hari ga darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙima tasa da darajar tasa idan har bata iya tsaruwa ba, to yaya rayukanmu za su iya tsayuwa? Za mu iya haƙuri akan zubar da rayukanmu da ake ta yi, za a iya haƙuri kan komai, amma akan wannan ne ba za mu iya haƙuri ba, domin nan ne gurinmu na ƙarshe da ba wani guri da za mu iya zuwa da ya wuce mana nan gurin. Saboda haka an zo wata gaɓa muhimmiya, ya kamata yau, ya kamata yanzu, ina son in tabbatar wa mutanen arewa, in kuma yi kira ga matasan arewa cewa lokaci ne yayi yanzu da ya kamata mu manta da abubuwa guda biyu. Mu muke kallon su kamar haka ne, amma ba haka ba ne. Muna kallon su kamar da gaske ne, amma ba da gaske ba ne. Abinda muke kallo ba da gasken ba, to kuma shine gaskiya. Misalin da zan bayar shine dole sai mun yi haƙuri da mutuwa, mun yi haƙuri da wahala. Wahala da mutuwa, sai mun cire tsoro sannan za mu yi maganin mutuwa. Shi tsoro kashe shi kake yi. Idan ka kashe tsoro, to shine ka kashe mutuwa a tare da kai. Lallai ya kamata mu yi ƙoƙarin mu san cewa wannan tsoron da rashin son wahala, to rashin ganewa ne ba a cikin mutuwa muke kuma a mace muke. Duk mutumin da yake rayuwa ba shi da ƴanci, ba shi da ƴanci, yana rayuwa kamar bawa. Kana jin labari an ce ƙasarka ce mai arziki, yankinka ne mai arziki, yankinku ne mai arziki, amma ba ku da halin cin wani arzikin naku, ba ku da hali, sai dai ku zauna a wahala. To kuma a nan kana nan kana zaune, tarkon mutuwa zai kama ka, zo ka faɗi ka mutu. Ina son in tabbatar muku da cewa mutuwa ba aibu bace, wahala ba aibu bace idan za a samu biyan buƙata. Yanzu misali zan baku: wanda ya kashe Imamu Husaini, wato Yazidu, da shi da Imamu Husainin ai yanzu duk basa duniya. Wataƙila da Yazidu yayi haƙuri, da bana jin Imamu Husaini zai kawo yanzu, dama zai mutu. To sai ya kashe shi. Da ya kashe shi, ya zauna a duniya? Shi ma mutuwa yayi. Me suka bari gaba ɗayansu? To shine abin da nake kira ga matasa. Idan sun faɗi sun mutu a malaria, idan sun faɗi sun mutu a accident ɗin mota, idan sun faɗi sun mutu Ɗan daba ya tsaga faɗan daba, to wani legacy suka bari? Me suka bari abin koyi? Imam Hussaini yau ya koma ga Allah shekara 1000, ana maka zancen shekara 1400 koma wasa ga Allah. Yau ko a wannan shekarar sama da mutum miliyan 20 ne suka je suka ziyarci inda kabarinsa yake. Shi fa kashe shi aka yi, abin zalunta ne, amma Allah ya raya al'umma, ya raya shi a zukatan mutane. Mutum miliyan 20 sun je, sama da miliyan 20 sun je sun ziyarce shi. Shi kuma wanda ya kashe shi daɗi shine mai mulki a lokacin. Mutum ɗari nawa ne suka je a wannan shekarar suka ziyarce shi? To yanzu in mun auna da hankali, yan uwana matasa, wane ne ya mutu tsakanin Yazidu da Imam Husaini? Waye mutu tsakaninsu? Waye gawa a tsakaninsu? To wannan tunanin nake son ya shiga cikin zukatanmu. Mu yi aiki, mu yi tunani yadda za mu ‘yanto goben wannan ƙasar. Mu yi tunani yadda za mu ‘yanto goben wannan ƙasar. Ba sunanmu ba, mu yi ƙoƙari lokacinmu, shekararmu, kada in an tuna a girmama mu. Muna son mu girmama shekarar da muka rayu a cikinta. Muna son kawai sunan shekarar da sunan ranar da za mu mutu za a kirawo, ya zama cewa ba sai an kira sunanmu ba, an san mu. Domin an san me muka yi wa ƙasarmu, an san me muka yi wa al'ummarmu. Wayannan tarin tsofaffin ba abin da za su iya yi. Daga wannan macucin sai wannan macucin, daga wannan macucin sai wannan macucin. Ƙasar tana kafaɗar mu ne, mu ke da haƙƙi a kanta, goben mu ce. Sun lalata su goben, suna lalata tamu goben da 'ya'yanmu da jikokinmu suke nufin lalatawa. Ya kamata ta tsaya haka. Ya kamata wannan abin ya tsaya haka.